Dan Izala, ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Kawai shugabancin MSS ya samu, shugabancin MSS kawai ya samu a cikin jami'a, ya hana ka wazifa. Yanzu kai ne kuma za ka yi gangancin zaɓen sa a mazaunin shugabanka ko gwamnanka ko wani abu. Ya samu shugabancin MSS a haƙƙin da kuke da shi, ya hana ka kai wazifa. Yanzu wannan dan Izalan kuma shi zaka zaba saboda Allah, kuma a ce ka zaɓe shi a mazaunin gwamna ko a mazaunin wani abu. Kai ka san dole ba za ka yi wazifa ba. Kai ka san dole, saboda manhajin Izala, ku ji, in sun ce yan biɗa da suwa suke ba da mu suke yi ba, mu suke kira yan biɗa. To ku ji sunan Jama'atu Izalatil Biɗa, jama'ar da aka kafa ta dan kawar da biɗa. Ma'ana an kafa Izala ne iqsa'ul gairi, kai kanka ana son a kawar da kai. Manufan Izala kenan, izalatul biɗa, kawar da kai. Kuma kai suke nufi kai ne dan biɗa. To wanda ya kafa manhajin sa akan ya kawar da kai, sai a zo kuma ana ririta, ana magana cewa wani ya fito daga cikin su, ya ce ai mutumin kirki ne, yayi kaza. Dan girman Allah, 'yan uwa, mu dawo da hankalinmu. Magana ta gaskiya, kwanaki na yi magana akan wani tsohon minista a nan, yayi haƙuri tare da girmamawa, muna masa fatan alkhairi, duk yanda alkhairin Allah yake Allah ya sada shi da shi, amma ya sani ba Tijanin da zai zaɓe shi ya ɗauki ƙuri'ansa ya bashi. Saboda magana ta gaskiya, mun sani kana magana ne da harcen mutanen ka, kai harkar ministan ka shekara 6 ko shekara wani abu, ba mu ga abin da kai wa Tijjanawa ba. Babu yanda za a yi mu sake mu kuma mu ɗauki ƙuri'an mu Tijjanawa, muna ji muna kallo, sai a lallabe mu, shikenan, sai abin ya taso sai a zo a kawo mana shinkafa, sai a zo a kawo rago, ko a zo ba wannan ne damuwar mu ba. Sai mun fanka kan almajiran Shehu Tijjani. Mutanen mu mu gane, wasu zaka ji suna a ai masoyin mu ne. Ku tuna, ku tuna yan uwa, magana ta gaskiya muke. Idan ka ce masoyinka ne, an ji masoyinka ne, amma masoyinka akan me? Akan addini. Addinin daga farko yanda kake kallon Allah fa ya sha bamban da yanda kake kallon Allah. Kai kana kallon Allah, Allah ya tsarkaka, Allah ba jiki ba ne. Shi yana kallon Allah sai yana da hannu, yana da kafa, yana dariya. Tun daga kan Allah kun saba. Yana kallon Allah ya takuri a saman. An zo wajen manzo Allah, kana kallon iyayen annabi yan aljanna ne, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzo Allah yana da albarka, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzo Allah zai taimake ka, baya kallon manzo Allah zai taimake shi. Akan manzo Allah kun saba. Sannan dan Allah in tambaye ku yan uwa, wannan ministan idan an tsayar da shi, dan Allah in an ce maka kai makin, masoyin Shehu Tijjani zaka ce ko makin Shehu Tijjani? Makin Shehu Tijjani. To makin Shehu Tijjani ya zama masoyinka? To wannan shine ba muke faɗa baya wasu daɗi, sai ka ji sun ce mu mun fiye zafi. Ba zafi ba ne. Allah ya wuce zuciyanka, Allah ya baka haƙuri, ya baka nasarori, amma kuri'a Shehu Tijjani da almajiransa ba naka ba ne. Mu ba wallahi ba za mu zaɓi dan Izala ba, za mu yi faɗa da wannan sosai. Ba za mu zaɓi dan Izala ba. Allahumma sai in ta bayyana mana kawai izalanka na abin nan ne za ka yi mana adalci. Ba wai kuma dan haddin dan mutum yana dan Izala ba fa, a'a, dan haddin cewa izalarsa ta nuna masa ya tsani yan dariƙa shine. Amma da zai mana adalci, izalarsa shi kadai ta shafa, sai mu karɓi adalcin sa, ya je ta izalarsa, babu mu. To amma matsalar shine sun shiri su mana haka, ba su shiri su mana haka ba. Mutum in makin Shehu Tijjani ne, baka zuwa ka ce kana son wannan mutum, baka zuwa, amma ba za ka cutar da shi ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka ince shi ba, amma ya tsaya a gidansa, ka tsaya a gidanka. Kullum fal ya bala ala shakilati. Wannan shine magana ta gaskiya. Ƴan uwa, mu tsaya akan manhajin mu. Dan haka malam minista, muna maka fatan alkhairi, amma ƙuri'an almajiran Shehu Tijjani ba naka ba ne. Wannan shine magana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, da Allah muna so a taimaka da sharing ɗin wannan makalar, ko in ce raddi zuwa ga Abu Sani Attijani, wato Ibnu Sani A'ma. Wato Abu Sani ya ɗan yi wasu maganganu waɗanda suke sun taɓo aƙida, wanda mu kuma ɗaliban aƙida, idan aka taɓa aƙida ba za mu yi shiru ba, saboda ya kawo shubuhohi daban-daban a cikin wannan maganganun da ya yi. Mu ba mun zo ne mu ba Malam Pantami kariya ba, don ba malamai kariya a gabanmu ba. Mu abin da a gabanmu kare addinin Allah subhanahu wata'ala, abu na farko kenan. Sannan kowa ya sani, abu na farko, manhajinmu shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan shine manhajinmu. Saboda haka mu ba masu zuwa ne mu dinga ɗauko wata hayaniya ba, mu dinga kawo ma al'umma ba. A'a, duk abin da za mu faɗa muna faɗansa ne sama ga masdari na aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, sama ga makoma na kitabu was sunna. Kitabu was sunna shine masdarinmu, wannan kuma shine aqida Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma shine aqidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin za mu faɗa, za mu ɗauko shi daga littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Saboda haka shi ɗan Sani A'ama ya kawo maganganu akan aqida wanda yake zero ne behind decimal point a saman gefen aqida, don yana magana ne akan Isa Ali Pantami, Malam Isa Ali Pantami. Wannan kuma can tsakanin su za mu zo mu yi wannan magana dai daga baya. Amma abu na farko za mu yi magana ne akan sifofin Allah subhanahu wataala wa'inda ya taɓa, wanda daga cikin maganar sa yake cewa wai akan sifofin Allah subhanahu wataala ‘yan ɗariƙa da ‘yan Izala sun bambanta dangane da sifofin Allah subhanahu wata'ala, inda yake cewa mu Ahlus Sunna muna ma kallon Allah subhanahu wata'ala yana da hannu, muna ma Allah subhanahu wata'ala kallon yana da kafa, muna ma kallon Allah subhanahu wata'ala ya takure a sama. Yanda ya faɗa fa haka ya faɗa. Eh, muna kallon Allah subhanahu wata'ala yana dariya. Eh, mu wannan ita ce aqidar mu, ka sani. Sannan kuma ita ce aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ita ce aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai kaga ba mu san inda ka samu naka aƙidar ba. Mu aƙidar mu ba ta mafarki ce ba, aƙidar mu ta abin da ya bayyana ne cikin kitabu was sunna, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ba abin da wani shehi ya yi umarni da shi ba. A'a, mu ba ita ce aƙidar mu ba. Aƙidar mu ita ce abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, wanda ya zo cikin kitabu was sunna. To saboda haka, dangane da sifa Allah subhanahu wataala da ka fara magana a kanta, na cewa muna ganin cewa Allah yana da hannu, ko kuma kuna ganin cewa Allah baya da hannu. To kai dan gidan Sani Ama, kar ka manta fa Allah subhanahu wataala fa a cikin Alƙur'anin sa mai girma ya faɗa akan cewa yana da hannu. To yanzu kai magana ka za mu ɗauka, kai ɗan Sani Ama, ko magana Allah subhanahu wataala? Jama'a, wato ina so ku mai da hankalinku ne, ku masu wato bibiyar wannan bawan Allah. Yana wawantar da ku, yana mai da ku ba ku ma san abin da kuke ba. Galibi waɗanda suke zaune, ni na mamaki waɗanda suke zaune tare da shi suna kallon shi, waɗanda suke zaune yana musu karatu, ba su yi gaban mutane na bayyana musu ƴan gaban gano. Saboda ina dai san duk wanda ya san Qur'ani, ya karanta wato Qur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwan da yake faɗi sharri ne da kuma ƙage da kuma rashin sanin aqidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cewa wannan fa jahili ne, ko dai bai san wato Qur'ani da hadisi ba, ko kuma wato son zuciya da munafurci da ƙeta da hasada, wadda kuma ba za ta kai shi ko ina ba sai cikin halaka. Idan kuma jahili ne kai, ba kai karatu ba, ka koma kai karatu. Idan kuma ka yi karatun amma an maka fassara ta mu'tazilanci, ka gane ko, da ta sufaye, yayi abin da anka ga dama, to ka koma karanta aqida sahihiya, ka koma karanta Qur'ani bisa ga manhaji salafus salih, za ka iya fahimta addinin musulunci. Amma in dai ka zauna inda kake, bayan da za a yi ka fahimci addinin musulunci, saboda inda kake ɗirkaniya ce kawai da hayaniya. Mu muna maka kira ka koma zuwa ga addinin musulunci, saboda abin da kake akai ba addinin musulunci ba ne ba. In dai za ka yi addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kansa, to dole ne ka kudurce wa'annan aqidun a cikin zuciyarka, saboda su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudurce. Mu kuma mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka kadai zai sa Allah ya so mu, saboda Allah ya gama cikin Alƙur'anin sa mai girma a cikin suratul Ali Imran yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ce ga musu, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai suna so, sun kasance suna son Allah subhanahu wataala ko, to su bibiye ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su maka da'a. Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fattabi'u, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya so ku sannan kuma ya gafarta muku zunubanku. Saboda muna son Allah ya so mu ya gafarta muku zunubanmu, shi yasa muke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da kafa. Ka gane wannan da kyau? To kai kuma da baka so Allah ya so ka, tunda baka son Allah, munafikin Allah ne kai, makiyin Allah ne kai. To shi yasa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi sai ka kawar da shi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'anin sa sai ka kawar da shi. Yanzu kana magana hannu, shin mu ne muka tabbatar masa cewa Allah muka kago masa hannu, ko Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cewa yana da hannu da kansa? Mun san mu aqidar mu babu takyifi, saboda Allah subhanahu wataala laysa kamithlihi shay, bai da makamanci a duniya da lahira. Allah bai da makamanci, duk wani halitta ba ta kama da Allah. To don Allah ya ce yana da hannu, hannun Allah ba irin na kowa ba ne ba. Hannun Allah na daban ne. Hannun Allah ilimi ya kuma ma Allah subhanahu wataala ya hannunsa yake, amma za mu tabbatar ma Allah subhanahu wataala, tunda ya tabbatar ma kansa hannu kamar yadda ya zo a cikin nusus kitabu wa sunna. Ka fahimci wannan da kyau? Abu na farko ka sani, muna da ayoyi da suka tabbatar da wannan. Kai ɗan Sani Ama, ka koma ka dubi Alƙur'ani mai girma. Abu na farko masdari kenan. Ka koma ka duba, in dai Ƙur'anin nan da Allah subhanahu wataala ya sauko da shi, da manzo Allah sallallahu ya zo da shi, wanda mala'ika Jibril ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Lauhil Mahfuz, aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi shekara 23 ana saukar da wani Alƙur'ani, in shi kake bi, ka fahimta, wanda aka saukar a Makka da Madina, in dai shi ne kake bi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda sahabbansa suka zo da shi, Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tattara, suka yi abin da suka yi wajen ganin ya iso muna. In dai shi kake bi wannan Qur'anin, ba wani Qur'anin gare ka ba daban. To na san zaka iya samun wani Qur'ani daban wanda ya fi maka wannan Alƙur'ani mai girma. To in dai wannan Alƙur'ani kake bi, to ka koma ka dubi nusus na wannan Alƙur'ani mai girma, me yake faɗa dangane da hannun Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa cikin suratul Ma'ida aya ta 64, Allah yake cewa wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Ko ka ji da kyau? Sai Allah yake cewa gullat aidihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha. To don kuran mutane da wayo nan fa, Allah ba kuwa ya ce ba, yadda ya ce. To sai kuka ce kuwa, ina kuwa take a nan? Allah ya ce yadu. To ku tabbatar ma Allah hannunsa mana, ba shi ya ce yana da hannu ba? Yanzu nan da suka ce a'a, sai Allah ya ce inda Allah yana nufin kuwa sai ya ce a'a, shi Allah bai da ma hannu, a'a, sai dai kuwa ko kudura. Amma Allah subhanahu wataala me yake cewa? Bal yadahu mabsuutatan, wato hannayen Allah shimfiɗe suke. To su suna cewa gullat aid, Allah hannunsa dunkule yake, Allah mai rowa ne kamar yadda suka ce. Sai Allah subhanahu wataala ce gullat aidihim, Allah subhanahu wataala ya sanya musu rowa, wa lu'inu, Allah ya la'ance su, bima qalu, akan magana da suka faɗa. Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan. To bayan hannu me yake so ka ce? Bal yadahu mabsuutatan, hannun Allah shimfiɗe yake, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyar da yanda yake dama. Allah subhanahu wataala yake cewa wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil harbi adfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Ku da kuka ce Allah subhanahu wataala bai da hannu, to wannan kuma me kuka bata? Kuwa da ƙudura? Dan gidan Sani Ama? To shikenan, ka je mu je cikin suratul Sad. Allah subhanahu wataala yake cewa qala ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Nan kuma me zaka ce? Allah subhanahu wataala yake cewa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kayi sujjada abin na halitta da hannayena? Kai dan Sani Ama, Allah subhanahu wataala ya tambaya. Gashi Allah subhanahu wataala ya dayya yake cewa hannu guda biyu, can ma ya dayya ce hannu guda biyu. Mun ce Allah yana da hannu, ka ce a'a, ba haka ba ne ba. Wai mu mun ce Allah yana da hannu, ko kuma Allah baya da hannu a gare ku? To mu Allah yana da hannu, kuma ka ji inda muka samu Allah yana da hannu a cikin littafin Allah subhanahu wataala. Kai kuma kawo mana naka inda Allah ce bai da hannu din a cikin littafin Allah ko a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai su kake bi, in ba Jawahirul Ma'ani, in ba shine Qur'anin ku ba, ka kawo min inda Allah ya ce. To inda za mu zo akan magana akan Jawahirul Ma'ani, mu je kaɗan daga cikin aƙidunku. Shikenan, dangane da wannan, saboda ka sani mu duk abin da muke Ahlus sunnati wal jama'a muna da hujja da Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba muna yi aka ba ne ba. Ka fahimci wannan da kyau. Ku ne kuke taɓargaza da ka, tunda haka an ka horar su da ku, ma mu ba a horar da mu da haka ba. In dai ka zo gefen aƙida, to sai mun ba ka kashin ƙwarai, tunda baka san komai ba. Abinda ka sani kawai a yi larabci ka ce ba haka ba, kaza kaza kaza. Mu je gaba. Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da kafa. Eh, Allah yana da kafa. Ka je cikin Bukhari da Muslim, ai za ka ga magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa kan kafar Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama, yayin da zai ɗaura ta mai a saman wutar jahannama, akan wutar jahannama. Ka je ka duba. Abu na gaba sai dariya. Ba dariya da kake cewa kana magana akan dariya, wai Allah yana dariya. Eh, haka ne, Allah yana dariya, Allah yana dariya.
Wannan kuma daga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Ka ji da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadhaqu Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna, muttafaqun alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama zai dariya ga wasu mutane guda biyu, wanda ɗayansu zai kashe ɗaya, sannan kuma su zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma duk Allah ya sa su aljanna. To kai ɗan Sani Ama, ka tabbata cewa yanzu Allah yana dariya ko baka sani ba? Gashi muttafaqun alai. Duk da mun san da cewa kuna daga cikin masu sukan Bukhari da Muslim, tunda ba ku yarda da su ba. Haka take, bid'a ce. Allah ya datar da mu. Kun ga dangane da dariya kenan. Muna kallon ana ai Allah yana dariya, ba dariya kaɗai ba, Allah yana fushi, Allah yana yarda, duka. Mu mun san da wannan, kuma duka suna nan cikin kitabu sunna. Kai ɗan gidan Sani Ama, mu je gaba. Sai magana ta gaba da kai, Allah yana sama. Duka muna gugutsuro maka wa'annan abubuwan ne kawai mu je a gurguje, saboda ba sai mun bubbuɗa su ba. Kawai mu kawo maka hujja, kar ka ɓatar da mabiyanka, tunda ko da yaushe su ma sun kasance suna buƙatar ɓatan ne. In ba mai buƙatar ɓata ba, wa zai tsaya sauraron ka? Duk abin za ka faɗa daga jahilci sai cin amana, sai canzawa magana bisa muhallinta, ka canza ta, ka jawo farko ka bar ƙarshe, ko ka ja ƙarshe ka bar baya, ko ka bizne ma'anar, duka ga sunan dai. Kai ɗan gidan Sani Ama, da kai nake. Abu na gaba, magana cewa Allah subhanahu wataala yana sama. Wai Ahlus sunna sun ce shi Allah ya takure a sama. Mu ba mu kai inda za mu kaskantar da Allah ba. Mu ba mu ce Allah ya takure a sama ba. Allah ya ce yana sama. Kai ɗan gidan Sani Ama, mun san inda ka ɗauko aƙidar cewa Allah yana ko ina, mun san inda take. Mun san inda aƙidar Allah yana ko ina, mun san inda ka ɗauko ta. Ga ta nan bayanai, mun sani. Za mu kawo maka, bari mu je. Amma bari mu fara tabbatar maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mu cewa yana sama, ga sunan cikin ayoyi daban-daban. Yawwa, ɗan gidan Sani Ama, ka ji da kyau. Abu na farko ka sani, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa ma kansa cewa yana sama, ya gaya ma musulmai a cikin littafinsa mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi. Ya kawo wannan magana a cikin Alƙur'ani wurare guda bakwai. Bari ka ji da kyau, wurare guda bakwai. Fi suratul Araf qawluhu, a cikin suratul Araf Allah yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Kaji ɗaya, thumma stawa 'ala al-arsh. Wa qala fi suratul Yunus, cikin suratul Yunus Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Kaji na biyu, Yunus, suratul Yunus. Sai na uku, wa qala fi suratul Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh. Kaji na uku. Sai na huɗu, ɗan gidan Sani Ama, wa qala fi surati Taha Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Wa qala fi surati al-Furqan, Allah ce thumma stawa 'ala al-arsh Ar-Rahman. Kaji ko? Na nawa muka baka? Huɗu ko? Sai na biyar, Wa qala fi surati Sajada: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Wa qala fi suratul Hadid na shidda: huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Kaji guda bakwai da faɗan Allah subhanahu wataala, ka sanar cewa Allah yana sama. Ka ji ɗan gidan Sani ma? Qauluhu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, cikin suratul Ali Imran wannan aya ta zo, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, za mu ɗaga ka zuwa gare mu. To ɗagawa nan ƙasa akai ko sama akai ko ina akai? Ka gaya muna, ɗan gidan Sani ma. Za mu zo mu ji inda Shehu Tijjani ke cewa Allah yana nan ko ina da zatinsa a cikin Jawahirul Ma'ani. Ɗan gidan Sani ma, ka ji da kyau. Wayannan muna ga maka cewa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma akan cewa yana sama. Allah yake cewa bal rafa'ahu Allahu ilai, a'a, ba su kashe shi ba. Allah subhanahu wataala yake magana cikin suratul Nisa akan cewa wato wayanda suka ce sun kashe Annabi Isa ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu bal rafa'ahu Allahu ilai, a Allah ya ɗaga shi ne zuwa gare shi. Ɗagawan sama akai ko ƙasa akai? Ka gaya muna, ɗan gidan Sani ma. Ba ku da kunya, ba ku da kunya. Sannan me Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa? Wa ilaihi yas'adul kalimul tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Ina ne kalmomi masu kyau suke hauhawa da ayyuka na gari? Hauhawa ko sauka suke? Hauhawa ina aka yi? Ƙasa aka yi ko sama ko ina aka yi? Ɗan gidan Sani ma, ka gaya muna. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa gare shi kalmomi na ƙwarai masu kyau tsalkaka gare shi suke hauhawa da ayyuka na gari gare shi suke hauhawa. Eh, gare shi suke hauhawa, shi Allah subhanahu wataala. Kaji hadda Fir'auna ya yarda cewa Allah yana sama. Kai ɗan gidan Sani amma kai baka yarda Allah yana sama ba. Ikon Allah, ban mamaki. Wai Fir'auna ya yarda Allah subhanahu wataala yana sama, amma shi ɗan gidan Sani ma cikin aqida su ba su yarda da cewa Allah yana sama ba. A'a, su sun yarda da cewa Allah yana ko ina bi zatihi. Ikon Allah, ikon Allah. To ka ji da kyau binda wato Fir'auna yake cewa: ya Hamanu ibn li sarhan la'alli ablughu asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Eh, wai a yi masa matattakala ya je sama ya leƙo ubangijin Annabi Musa, don yana tunanin da cewa Annabi Musa ƙarya yake masa. A yi masa mai matattakala ya je sama. Ya je ina? Ya je sama, ba ya je ƙasa ba, ba ya je gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ko kuma ya faɗa cikin kwata ko ya faɗa cikin kaza ko ya je cikin shadda, ba haka ya ce ba. A'a, sarhan asbabas sama. Ka ji da kyau, ɗan gidan Sani ama. Ikon Allah. Kaji Fir'auna ma kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wannan cikin suratul Gafir kenan, aya ta 36 zuwa 37. Wannan kuma cikin suratul Mulk, Allah ke cewa amintum man fis sama an yaksifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Allah sake cewa am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba fasta'lamuna kaifa nadhir. Waye fi sama? Waye fi sama? Allah subhanahu wataala. Kai dan gidan Sani ama, wannan ka ji da kyau. Mu je, kaga wannan ko? To don haka wa'annan nusus ya kamata a ce sun ishe ka, ɗan gidan Sani ama. Ya kamata sun ishe ka. Ka je Ka koma cikin Alƙur'ani, ka yi tadabburi, tadabburi na ƙwarai. Don mun faro magana ce daga sama, don magana da ya fara akan wa ya fara akan magana Isa Ali Pantami yake cewa yake yi. To amma mu ba shine gaban mu ba. Mu abin da a gaban mu, saboda shi Isa Ali Pantami a harkarsa daban ce, abin da ya shafi siyasar ta ce. Mu kuma ba shine gaban mu ba, mu addinin Allah shine gaban mu. Yawwa, yanzu abin da za mu yi maka shine na ƙarshe, tunda mun baka hujjoji daga Ƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu zo mu yi magana akan aƙidodinka, tunda kai wani sa'in ma a ji ka ka kasance kamar wani bajahame, wani sa'in ka ɗebo mu'tazila, wani sa'in kai baka ma san inda kake ba. Ga ka nan dai, ga ka nan barkatacce da kai, baka san inda kake ba. Za mu ɗauki maganganun da kai. Wannan dai abin da ya shafi sifofin Allah subhanahu wataala wanda kake inkari, wanda ka bayyana a ciki nan kaɗan, amma mun san da akwai wasu. To amma yanzu abin da za mu yi maka shine mu gaya maka daga cikin aƙidarka inda ka ɗauko cewa Allah yana ko'ina cikin Jawahirul Ma'ani, inda Abul Abbas, wato Shehu Tijjani kenan, yaz'umu hululallahi azza wa jalla bi dhatihi fi makhluqatihi bi qawlihi fal ma'iyyatu fi qawlihi ta'ala. Wai ina fassara wannan aya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, cewa Allah yana tare da ku duk inda kuke, cikin suratul Hadid. Sai ce fahiya ma'iyatu zati, ma'iyya ce ta zati, Allah yana tare da kai. Yanzu shi yasa su wayancan wanda suke cewa kowa Allah ne, kun ga inda aqida ta hito, kowa Allah ne. Yawwa, tunda Allah yana tare da kai cikin jikin da zatin sa, yana tare da kai duk inda kake, yana cikin jikinka. Fahiya ma'iyatu zati fa huwa ma'a kulli shay'in, kai Allah yana tare da komai bi zatihi, da zatinsa. Wa tilka la taqbalu infisalan. Jawahirul Ma'ani. To hadhihi al-ibaratu allati qalaha Ahmad Tijjani tukhalifu ayati llahi wa ahaditha rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, wa aidan tukhalifu ma warada an as-salaf as-salih min as-sahabati والتابعين وتابع التابعين, وهي أيضا تخالف ما قاله أئمة التفسير والحديث. والمئية لا تقتضي الاختلاط كما هو معروف في والله سبحانه وتعالى استوى على عرشه بذاته استواء يليق بجلاله. Kaji ko? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa, suratul Taha. Wa qala ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salih yarfa'uhu, Fatir. Wa qala ta'ala, أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ومن الأحاديث حديث معاوية بن الحكم السلمي، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للجارية: أين الله؟ قالت: في السماء. قال: من أنا؟ قالت: أنت رسول الله. قال: اعتقها فإنها مؤمنة. قال الإمام البخاري رحمه الله في كتابه خلق أفعال العباد: قال محمد بن يوسف: من قال إن الله ليس على عرشه فهو كافر. To bari mu dawo mu ɗan yi fassara, saboda al'umma. Tunda kai ɗan gidan Sani ma kana taƙamar larabci. Wannan ka ji wa'annan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wa qala ta'ala ilayhi yas'alu al-kalimu tayyibu wal amalu salih yarfa'u. Mun yi bayani akan wannan. Wa qala ta'ala amintum, duka zaka amince da wanda yake cikin sama, an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo daga Muawiyata bin al-Hakam as-Sulami, haythu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil jariyati, da aka kawo manzon Allah sun baiwa akan yantawa, wato manzon Allah sai ya tambaye ta aina Allah, ina Allah yake? Qalat fi sama, Allah yana sama. Qala man ana? Sai ta ce, qalat, manzon Allah yake cewa waye ni? Ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala itiqaha fa innaha mu'minatun. Manzon Allah yake cewa a yanta ta, wannan mumina ce. To kai dan gidan Sani amma kai da baka yadda da Allah yana sama ba, waye kai? Tambayar mu, waye kai? Qala al-imam al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari ya faɗa fi kitabi Khalq af'al al-ibad, a cikin littafinsa na fi Khalq af'al al-ibad, yake cewa qala Muhammad bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf yake cewa man qala inna Allah laysa ala arshihi fa huwa kafirun. Duk wanda ya ce Allah ba sama yake ba, to kafiri ne. Laysa ala arshihi, baya saman al'arshinsa, to kafiri ne. To hazil adillatu wa ghayruha min al adillati tadullu dalalatan wadihatan kawduhi shamsi. Wa'annan dalilan da wa'yansunsu a cikin dalilai suna nuna cewa, wato suna bayyana cewa a ƙarara kamar bayyana hasken rana, ala anna Allah ta'ala fi sama'i ala arshi, akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama akan al'arshinsa. Istawa alaihi istawa'an, Allah ya daidaita akan al'arshi daidaito, istiwa'an yaliqu, wanda ya daidai da Allah subhanahu wa ta'ala, bi jalalihi, da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinahu, sai dai, yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Ya qulu sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilun. Dan gidan Sani amma kaji Allah ya magana, ya ga magana. Idan kun ga hanyar ƙwarai ba za ku riƙe ta hanya ba, amma idan kun ga hanyar ɓata za ku riƙe ta hanya, kamar yadda kuke yi. Kaji wannan aƙida ta Shehu Tijjani ita ce kake cewa menene, waye mutu waye tashi akan Shehu Tijjani, menene menene menene, ya hana ku wazifa. To mu dawo akan maganar shi Pantami ɗin, tunda mun gama maka wannan. Duba ka gani, maganganu ne ka gan su nan guda 333, ka gane ko? Da mabiyan Shehu Tijjani da shi maganar Shehu Tijjani na cikin Jawahirul Ma'ani da cikin Jawahir Rasail da sauransu, duka ga su nan muna da su aje. Yawwa, saboda haka mu koma dangane da abun da ka yi magana a kai, zalunci da cin amana irin naka. Izalatul biɗa wa iqamatus sunna, wai izalatul biɗa, wai an zo a gusar da ɗan biɗa ne gabaki ɗaya. To ka ji da kyau kai ɗan gidan Sani Ama, izala ta zo ba wai ta zo ta kawar da mutane ba ne ba, a'a, ba mutane take so ta kawar ba, a bid'ar ce ake son a kawar. Idan baka fahimta ba, biɗar ita ake son a kawar, ba mutane ba. Muna so a kawar da aƙidar biɗa.
A kawar da aƙidar Shi'a, kowace bid'a ta haɗa da Shi'a, Mu'tazilanci, wato Khawarijanci, Maturidiyya, Kullabiyya. Kana ji da kyau? Rafida. Ka ji da kyau? Ga sunan dai duka. Izala ta zo ta kawar da wa'annan ne. Wa iqamatu me? Wa iqamatu sunna, sunna, a tsaye da sunna, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsaye da ita. Ita aka zo a tsaisuwa, a kawar da wa'ancan. To ba mutane ake so a kawar da ba, mutane ana so su dawo saman hanyar ne, bauta ma Allah subhanahu wataala yanda ya dace, su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa yanda ya dace. Ka fahimta? Ba su bi Shehu Tijjani ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In ya sani amma ba wai Shehu Tijjani ake bi ba, a'a, manzo Allah ake bi. Tijjanawa ba wai duk ɗan Tijjaniya ya sani, kan wani a ruɗe shi a ce Tijjanawa, ku bar magana Tijjanawan nan, ku aje ta, ku koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rabu da wani Tijjani. Wallahi ku rabu da wani Tijjani. Ba Tijjani an ga aiko muku ba, ba aiko muku Tijjani ku bi Tijjani ba, manzo Allah ka aiko ku bi shi. Kuma haka Allah ya ga muku, in dai kuna bi Alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wallahi Allah ya faɗa, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. To yayi magana akan cewa wai an zo a kawar da wai yan bid'a, wai su gaba ɗaya ba. A'a, mu ba yan bid'a muke kawarwa ba, a'a, bid'ar muke gusarwa. Izala tana gusar da bid'a ne. Ka ji mummunar fasara ko? Ka ji mummunar fasara. Mu dangane da zaɓen Malam Isa Ali Pantami, ya rage gana ku, tunda mun sani ai ba yau aka saba ba. Kai wato matsalar ka, kai ɗan gidan Sani, amma duk abin da ka ɗauko photocopy kake yi. Ai ba yau muka fara jin wannan ba. Akwai maganar Rasul Jarima ai akan zaɓen ɗan Izala, yake cewa da zaɓi ɗan Izala gwanda zaɓi Kirista. Yake cewa ba ɗan Izala shi, wato Kirista shi yana girmama ka, ya yarda da cewa kai musulmi ne, yana barin ka kai sallah. To shi kuma ɗan Izala kaga bai yarda ma da kai cewa musulmi ba ne, to kakka zaɓe shi. To kaga cin amana da zalunci. Ai aƙidar kowa ba za a tabbatar masa da kafirci ba, kowace aƙida yake, sai mawani al-kufr sun hau kansa, sai an dubi mawani al-kufr. Amma ku tunda ba ku da imani, ba ku da tausayi, ba ku san meye Allah ba, ba ku san waye Allah ba, ku san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to shikenan duk abin da kuka dama faɗi za ku yi. Ba ku san haɗuwar ku da Allah za ta kasance ba. Shi yasa duk abin da kuka dama kuna faɗi, kun raina Allah subhanahu wataala da sheri da ƙage da kowace barkata kuna faɗi. To ka ji da kyau, yayi magana akan wannan bid'ar, sannan kuma ya zo akan cewa wai Malam Isa Ali Pantami ya yi minista, ba abin da ya ɓarkata wa Tijjanawa ko ka jahilci. Shi yanzu ba abin da aka yi wa musulunci yake dubi ba, baya tambaya kan abin da aka yi musulunci, abin da yake tambaya abin da aka yi ma Tijjanawa. Ikon Allah, ba musulunci a gabansa ba, Tijjani a gabansa. Ku sani da kyau mabiya, wallahi ku riƙe da kyau, ba fa musulunci a gaban wannan bawan Allah ba, a'a, Tijjani ne gabansa. Allah ya kiyashe mu, wal iyazu billah. Wai yanzu su ba wai harkar raguna ne gabansu ba da shinkafa, wai a kawo musu, wai a ba su don a ce a'a, a'a. Dama ai ku ne maciya ragunan da shinkafar, ku ne maciyan. Ta suwaye, suwaye da suwaye suka ja mutane bala'in da ake ciki wajen zaɓen gurɓatattun mutane da waɗanda suke babu abin da a gabansu sai kawai a ba su ci su sha da sadaka. Da haka kuka rayu, da sadaka da taimako fi sabilillahi, a kawo ma shehi kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, da haka aka rayu. Don kana munafiki, Ka ce wai ku yanzu ba rago, ƙarya kake, munafikin Allah. Tunda guda nawa kuka ci? Wace aƙida ta koya mutane bayar da waɗannan kayakin? Duk cikin aƙidunku ne aka samu ai wasu bayan Allah sai ma ya kasance da cewa wajen shiga addinin musulunci ma ba su samu sun ka shiga addinin musulunci akan ba su kawo ragunan ba da sauransu. Duka yana nan, tarihi yana nan aje. Duka haka aka yi, aka dinga yi a ƙasar nan. Akan ba za a shiga musulunci ba sai an kawo rago, sai an kawo kaza, sai an kawo kaza. To haka siyasa kuka ɗauke ta. Wannan dimokuraɗiyyar ta zo, mu dai abin da muke buƙata a ba mu raguna, in layya ta zo a sayi muna raguna, a yi layya, a yi, in aikin hajji ya zo a biya kuɗin hajji, mu je mu yi ma ƙasa addu'a. Haka. Bayan wannan me kuka sani? Ba ku san komai ba, ba ku san ku gyara al'umma ba, ba ku san ku gyara shugabanni ba. Ibn Mubarak yake cewa, "Wa hal afsadu din illa al-muluk wa ulama'u su wa ruhbanahum." Su waye suka bata addini bayan mugayen mutane, shugabanni, miyagun shugabanni da malaman banza, ulama'u su, malaman banza, malaman fada, ire-iren ku, wanda suke duk abin da aka kawo kawai a in dai za a ba ku to shikenan, lafiya lau ne. Ba ku cewa a'a, ba za a yadda ba, wannan ba daidai ba ne ba, ba za ku yadda a yi ma al'umma ku, a'a, in dai za a ba ku, ku ci ku sha ku noƙe, to lafiya lau ne. Lafiya lau ne. Kake cewa ba raguna a gaban ku ba. Wannan magana ƙarya kake yi. Ba dai kawo ragunan ba. Cin hanci da rashawa. Allah ya sauƙa. Mu kun san malamanmu na sunna, ai kun sani. Ai ba sai an gaya muku ba. Kun sani. Eh, su ke gyara al'umma, kuma su ke tsayuwa da ƙafafunsu kafu, don sun yarda da Allah kuma Allah ya kafa su. Eh, jirage kenan. Wato amali kenan, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa, ikon Allah. Haka Allah yake so wallahi. Ba wai sai su wai su duƙufa ana ba su sadaka ba, ana ba su, Allah ya ba ku mu samu ba, a'a. Su ke noma su ba da, Allah ya ba ku mu samu. Su ke bayarwa, ba wai ba su ake ba. Haka Allah yake so. Wallahi al-izzatu wal rasuli wal mu'minin walakin al munafiqina la yafqahun. Izza tana ga Allah subhanahu wa ta'ala, buwaya da manzansa da muminai. Ku zama muminai na gari, ku gani, ku zama muminai. Ba kuna wasa da hankalin mutane, kun mai da mutane ba su san abin da suke ba. Ana kira wai yanzu ba wani wanda zai kawo muku rago, ayo raguna guda nawa bayan an kawo kun canje, kun lashe. In za ku zaɓi Isa Ali Pantami ku zaɓe shi. In ba za ku zaɓe shi ba, mi meye namu? Mu kawai kar ka taɓa addinin Allah. Je can in harkar siyasa ku za ku yi dimokuraɗiyyancin ku kawai ku je ku yi, amma mu addinin Allah in ka taɓa shi ka kawo mana ɓarna ciki, to ba za mu bakka ba. Yawwa, don ka taɓa sifofin Allah subhanahu wataala shi yasa muka haro kanka. Don muka taɓa sifofin Allah ba maganar Isa Ali Pantami kai babu ruwanmu da kai. Eh, shi yasa muka ɗauko su tun farko muka fara maka raddi akan su, sannan kafin mu zo mu biyo da wankin bargo. Wannan kawai ɗauraya ne kawai na maganar Isa Ali Pantami tunda ita ka kawo farko. Wai, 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 harkar raguna da sauransu. Ha? To ku, aƙida ku mai ta koya muku in ba cin sadaka ba? Eh? Da haka fa aƙida ku ta rayu fa. Cin sadaka da buga kuɗaɗen jabu. Eh? Ikon Allah. Wai, wai, mutanen nan wai suna da bakin magana. Ikon Allah. Kai jama'a. Ahlus sunna an lalace. Allah ya shirye mu. Allah ya sa mu dace. In ba lalacewa ahlus sunna ba, wallahi ƴan ƙanana ƙananan aƙidun nan na yanzu waɗanda suka zo, mutanen nan marasa kunya, ƴan ƙananan yaran nan ba za su fito suna ta gaya ma ahlus sunna maganganun da suka ga dama ba, suna wai sun samu bakin magana, wai suna lalacewa kuce ta kai ku haka. Malaman sunna, kun gani? Kun je Saudiya kuna ta hotuna. Daga cikin abin da kuka yi na kaba'ira kenan. Ka jawo ɗan Tijjaniya ka rungume, wanda ka san aƙidarsa ga ta ƙara ta bayyana, yana faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya tabbata cikin Alƙur'ani, faɗa yake da shi.
Ka jawo shi wai shine abokin hulɗanka. Wannan bala'i da me ya kama? Zamiya ce. Allah ya shiryar da mu. Izalatul Ula, Izalatul Ula, mu muna kuka ne Allah ya maisuwa mana Izalatul Ula. Ba wannan izalar da muke cikin ta ba. A Allah ya maisuwa mana Izalatul Ula. Yawwa, mun ji da kyau. Kai ɗan gidan Sani Ama. To wannan kaɗan da abin da za ka ji dangane da taɓa sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da kai. Wa in uttum uduna, in kuma ka sake sai mu sake ma. Yawwa, dangane da sifofin Allah nan ba wurin wargin yaro ba ne ba. Imani da su ne wajibi ne. Yawwa, in za ka yi imani ka yi imani, in ba za ka yi imani ba ka jaye ka ba mu wuri. In ka kawo muna wargi ciki, wallahi sai mun fitar ta kaka da yadda Allah. Saboda duk wani abin da za ka kawo mana cikin addinin Musulunci, duk wani shubuha da za ka ɗauko, wallahi kakanninmu sun riga sun ba kakanninku ansa, sun wanke wannan shubuhar. Akwai su wanda bai karatu ne shine ya halaka. Amma alhamdulillahi muna karatunmu daidai gwargwado. Alhamdulillahi. Muna nan muna karatu. Mu ɗalibai ne, ƴan ƙananan ɗalibai wanda suka taso, ƴan ƙananan ƙananan ɗalibai. Amma ba za ka kawo mana ɓarna a cikin aƙida ba. Addinin Musulunci wanda yake wannan aƙidar tauhidi ɗin nan da aƙidar nan shine tushen addinin Musulunci, ka zo ka ɓata shi mu bakka, wallahi ƙarya kake. Eh, ka taɓa duk abin da za ka taɓa kam. In ka taɓa wasu sashe mu bakka, tunda wannan bai shafi aƙidar mutane ba. In ka taɓa can wanda bai shafi aƙidar mutane ba, to sai mu ƙyale ka. Amma in ka taɓa aƙidar musulmai, to ba za mu bakka ba. Ka yi magana dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu wannan ba magana ce da muke so mu dinga faɗanta a koda yaushe ba. Mu babu ruwanmu da wannan magana. Abinda manzon Allah ya faɗa wajibi ne mu yi imani da shi kawai, abinda muka sani. Wannan hadisi ne sahihi daga cikin Muslim. Ɗan izalan da kake faɗa kake cewa sun ce kaza, sun ce kaza, su fa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke aiki da shi. Kai da baka aiki da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga sai ka je kai gaban ka. Mu kan dai abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mun yi imani da shi kuma za mu bi shi har zuwa ranar ƙarshe. Muna roƙon Allah kuma ya tabbatar da dugadugan mu akan wannan. Ka ji da kyau. Sannan kana cewa wai sun ce wai ƴan izala sun ce wai manzo Allah bai da albarka. Kai ka ji tsoron Allah, munafikin Allah ne kai, munafikin Allah ne kai. Akwai wanda sun ka san da cewa manzo Allah na da albarka kamar ƴan izala? Don baka da kunya. Akwai wanda sun ka san manzo Allah na da albarka kamar ƴan izala? Ai kai ne baka san manzo Allah na da albarka ba. Ku ne aqida ku ce baka san manzo Allah na da albarka ba. Wanda kuka ba albarka ai Shehu Tijjani ne, shine mai albarkan ku. Mu kuma mai albarkan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yafi kowa albarka duniya da lahira, yafi kowa albarka. Ka ji da kyau. Wai kai kana son manzo Allah ya cece ka, shi ba son manzo Allah ya cece ka, ƙarya kake, munafikin Allah. Amma in dai nan duniya ne, ba wanda muke so ya cece mu sai Allah subhanahu wataala. Idan muka shiga masiba, ba wanda zai cece mu sai Allah subhanahu wataala. Ba za mu kira kowa ba sai Allah subhanahu wataala. Ka ji da kyau. Amma a lahira, a lahira wannan main topic yake na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa manzon Allah ya taimake mu, cece mu. Amma a nan duniya ba mu neman taimakon kowa sai Allah, ba mu neman agajin kowa sai Allah, ba mu neman wani ya taimake mu ko ya agaza muna in ba Allah ba subhanahu wataala. Allah ya riƙe muna imani a haka, ya sa mu mutu mu haɗu da shi a haka. Kai ɗan gidan Sani Ama, yau mun zo mu biya maka karatu tunda mun ga baka da hankali, sai kumfar baki, sai iya cika baki da cewa za ka biya ma malamai karatu kaza kaza kaza, ku zo a biya mu karatu. A kai dai za a biya mu karatu tunda kai ne jahilin, dan ƙaririn jahili ne kai. Ashe baka san abin da kake ba, baka san abin da kake ba. Duk maganar da zaka yi photocopy ne, copy copy ne kawai. Duk maganar da zaka yi babu taka, copy ce kawai, kwafo daga wancan, kwafo daga wancan. Kai duk wanda ya faɗi magana in ta saba ma sunna, to shikenan kai ka samu abin riko. Duk magana ta saba ma sunna, to shikenan ka samu abin riko. Ita ce zaka faɗa ma Ahlus sunna wai su ji haushi. Ba za mu ji haushi ba, sai dai mu maka raddi na ilimi, mu maka raddi na ilimi. Ɗan gidan Sani Ama. Allah ya da mu. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah. Aqulu qawli hadha Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya sanya cikin mizani. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta muna. Da Allah a taimaka a yaɗa, taimaka a yaɗa, don Allah a yaɗa. Allah ya dace da mu. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.